أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ba mu dama da iko muke kawo muku wayannan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da tunatarwa da ilmantarwa ta cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu a yau ma dai ga mu ɗauke da wani sabon wa'azi na malaminmu, wato Malam Abba. Wa'azi ne mai bayanin waliyan nan na Ashabul Kahfi. A yi sauraro lafiya, sannan muna roƙon Allah da ya ba mu ikon yin amfani da abin da malam zai faɗa a cikin wannan wa'azi na yau.
Taku hazihi da ita wannan ilal madinati zuwa ga wannan birni, yuqalu ana kiranta innaha musammatu al'ana Dardos. A yanzu dai birnin ana kiransa da Dardos. Fal yanzur, ya duba ayyuwa a zike da aman, in ya je waye ne yake da tsarkakakken abinci na halal. Ay ayyu adamahul madinatu, wannan abinci ne a wannan birni na Dardos hillin abincin da yake na halal. Falyatikum, ya zo muku bi rizqin minu, da arziki daga gare shi. Wal ya taladdaf, amma wanda zai ga birnin fa ya buya. Wala yuhiranna bikum ahadan, kar wani ya san cewa kun shiga wannan birni, sun ɗauka zamanin na daga yanusu ne.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم.
Innahum, domin su ɗin nan, in ya zaru alaikum, idan sun yi rinjaye a gare ku, sun gane ku, sun bayyana a gare ku. Ya zaru ma'anansa wai ba bayyana ne haka ba. Yanzu misali a ƙaddare ɓarawo ne a nan garin ya shigo, idan an gane ɓarawo, wannan ganewar da aka yi ba ya zaharu ba ne. To amma idan a ce a tare, a tare, a tare, a tare, a tare, daga nan wub wani ya kama ka, to ya zaharu kenan. Yawa, wannan shi ne fasaran ya zaharu don ku gane. Amma dan an ganka ba ya zaharu ba ne, ai za ka iya tsira. Amma lokacin da ana wur wur wur, wani ya danke ka, ba za ku gudu ba, to wannan fassararsa ya zaharu. Al ya zaharu ma'ana wa algalabu ne. E, in suka yi rinjaye, suka fi ƙarfinka da ƙarfin tsiya, za a gudu suka kama ka, to lamari ya ɓaci. Kana ɓuya, kar ka yi dabarar da za ka yi ga hannunsu, saboda lugogin yana rabuwa kala kala. Ai ya zaharu alaikum, idan suka yi rinjaye a kanku na cewa sun kama ku, to lalle lamari ya ɓaci, yarjumukum, za su jefe ku. To a nan kuma malaman balaga suka ce dukkaninsa amu ne mai ma'anan kas. E, ya zaharu alaikum, ai wanda aka aika ɗaya ne, maimakon a ce ya zaharu alaika sai aka ce alaikum. In sun bayyana a gare ku, to kaga mutum ɗaya ne ayi aka aika ko biyu ne, to mutum ɗaya ne ai kansa za a bayyana. Sai malamai balaga suka ce to abin da ake nufi da wannan, ai idan an kama ɗayan wannan ai zai fallasa sauran, to ya zaharu kenan. Yawwa, shi ɗayan da aka kama zai nuna ina sauran suke, gahi nan, to kaga ɗayan ya koma ya zama jama'a. To yarjumukum, za su jefe ku gaba ɗaya, yaqtuluhum, su kai ku bin rajam wajen jifa, aw yu'idukum, ko su maishe ku fi mallati kuma cikin addinin da kuke yi, su mai da ku addini na kafirci. Walan tuflihu a yayin da
ولن تفلحوا إذا أبدا.
To ai ko duk yayin da aka ce sun mai da ku, walan tu ba za ku rabota ba. Idan ai in utum bi, in dai kun koma addinin su, idan awan abada, har abadan abada.
Saboda abu ne wanda an rasa lahira baki ɗaya.
وكذلك آثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا.
Wa kazalika, haka nan, kama ba'athnahum, kama yadda muka tada mutanen Ashabul Kahfi, a asarna, Allah ya ce muka tsinkaye, alaihim, a gare su, qaumuhum, mutanensu, wal mu'minuna, da mu'minai, liyalamu, domin sa ana sani, qaumuhum, mutanen nan nasu, annawa da Allah, cewa alƙawari na Allah bilbazi na cewa lalle idan an mutu a lahira zai tada mutum, to haƙun gaskiya ne. Bi dariƙin ta wannan tabarki anna alqadiru, kaga sarkin da yake da iko ila ina matihimul muddatu dawilatu, ya sa barci mudda mai tsawo, wai buqayim, ya wanzar da su, ala halihim, ga halinsu, bila giza'an, babu kalaci, qadiran, yana da iko ala ihya mauta, da ya raye da matattu. Wa anna sa'ata, kuma wannan ita ce cewa alaman anna sa'ata, tayin kiyama, la raiba fiya, wannan babu kokonto a cikin sa, fiya daga cikin sa iz din ma'amulan ne na asarna, yayin da Allah ya ce ya tanaza'una, suke jayayya, almu'minuna wal kufaru, mu'mine da kafirai, bainahum, a tsakaninsu, amrahum, wannan alamarin su, ai amrahum, alamarin wa'annan samari, amral fatiyati fi bina ya hauli, na cewa za a yi gini a gefen su. Faƙalu al-kufaru, su kafiran suka faɗa, ibnu alaihim, suka ce mi gini a gefensu na wato hasumiya, su gina dirihi ne wanda za su yi hasumiya, bunyanan gini, yasirhum, wanda zai sitirce su baki ɗaya, rabuhum, domin ubangijinsu, alama bihim, Allah ne masani da su. To wannan abin da malamai suka gano a nan, kaga abin da ya nuna cewa alƙawarin da Allah ya na tayin kiyama gaskiya ne. Kuma sarkin da ya zaunar da mutum ya sa ya yi barci ne shekara 300 bai ci ba bai sha ba, to yana da iko, ai yana da iko wanda ya mutu a tada hiranan lahira. To a wancan lokaci kenan, wayannan lokaci al'umman da suke wannan lokaci su sun samu wannan darajar ba tare da ma sai sun yi barci ba, a raye ma ba sa ci. Eh, akwai wanda a raye ba sa ci, sai dai sun zo cikin mutane suna ci domin kar mutanen su ce ba sa ci, kuma garin ibada ya zai musu illa. In ba haka ba, duk wanda ya karanci littafin itikaful a ruwa kadai ya yi shekara ɗaya, tuwo kadai ya ci, shekara na uku da ya zo bai ci tuwon ba, bai sha ruwan ba, kuma ya rayu haka. Kuma al'umman sai na Rasulullahi, ko ba barcin, in dai tsoron Allah ya kai tsoron Allah, za a tadda wannan matsayin, ko ba sai da barci ba. Su ɗin ba zai yi ba sai da barcin ya zama ba za su ci ba, sai barcin ya kare da su sannan a ɗauke musu cin. Amma da ido da ido ne dole sai sun ci. Amma al'umma ne Muhammadu, ko ba barcin, ido da ido ma za a iya ɗauke musu cin, saboda Allah yana aro wasu, yana ba su baiwa irin nan mala'iku suna tasbih subhanallahi walhamdulillah, zai zama abincin har ila ma sha'a rabbuka. To wannan kuma daraja ne mu Allah ya wannan al'umma. Amma sai kuna karanta tarihin bayan Allah, to za ku ga irin waɗannan darajoji da Allah ya musu. Me kake cewa? Ƙarasa.
قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
To yi ne rabbuhum a'lamu bihim. Qala allazina galabu, waɗanda suka bayyana suka yi rinjaye, ala amrihim, ga lamarin waɗannan samari, wa humul mu'minuna, su ne mu'minai, suka jalla na take zanna, wallahi za mu riƙi alaihim, ga gefen waɗannan mutane, masjidan, gurin ibada, yusalla fihi, wanda za mu dinga sallah. Wa fa'ala zalika, sun aikata wannan, ala babul kabi, a ƙofar kogon. Sa yaquluna.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم.
Sa da sannu ya ƙuluna, wasu suna faɗa a nan gida na duniya, ala mutanazi'una, wanda suke jayayya, fi adadin fitiyati, a adadin wa'annan samari, fi zamanin nabi, a zamanin annabi, aw ya qulu ba'aruhum, ko shayinsu suna faɗa, hum, su ɗin nan, salasatan, uku ne, rabi'uhum, na hudun su, kalbuhum, shine karansu. Wa yaquluna.
ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب.
Wa yaquluna ba'aruhum, wasu na cewa kamsatun, biyar ne, sadisuhum kalbuhum, karansu ne na shida. Wal qaulani, wannan zance guda biyu, li nasaran Najrani, nasaran birnin Najran su ne suka yi wannan. Shine wani guri ne tsakanin Siriya da Yaman da Hijaz. Nasaran suna zaune a wannan guri, su ne suka yi wannan jayayya.
ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم.
To kaji, kamsatun sadisuhum kalbuhum.
Rujuman bilgaibi, amma duk dai wannan jiba ne ake ga abin da yake ɓoye. Ai zannan fil gaibati, zato ne cikin fakuwa. Ayyum da zuwa huwa rajin ila qaulaini, amma za a dawo ga zantukan nan guda biyu ma an baki da wa nasaba alal maf'ul lahu, an masa nasaba ga abin da yake maf'ulihi ne rujuman, ai li zannin zalika, saboda wannan zato da suke yi. Wa yaquluna sab'atun.
ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم.
Wa yaquluna almu'minuna, su mumune suka ce sab'atun, su bakwai ne, wa kalbuhum, wato wa saminuhum kalbuhum, karan sihi ne na takwas ɗinsu. Aljumlatu, wannan jumla min almubtada ne, wa kabaruhu da labari, siffa ce sab'atun na bakwai, bi ziyadatul waw, da ƙarin waw aka gane. Wakila wani ƙaulin taƙidi ne, aw adallatu, ko adilla ce alalu suƙi sufa ga saduwa da sufa bil mausubi na abin da aka siffata. Wa wasa sai aka siffata mana al'awwalina na farko rujuman da jifa, duna salisu na ukun, amma ba a ce rujuman ba, dalilin ala annahu marra, alaman an yadda da ita, wa sahihun kuma ingantacce ne. Yanzu wannan shine magana na ƙarshe. Wancan da suka ce uku ne, huɗu ne, to nasara ne suka yi jayayya. Mu ne muka ce a'a, bakwai ne, Ashabul Kahfi bakwai ne, karan suhi ne na takwas. To wannan maganar a ƙarshe Allah bai ce da namun rujuman bilgaibi ba. Wannan dan Allah ya ce gaskiya ne. Idan ka saba ga wannan magana da aka faɗa, to yake nan ka bar layi. Wannan shine na gaskiyar. Kuma a gun Allah ma dama gaskiyar da ƙaryan ai a nan ta ƙare. In ka duba ka gani, malaman ilimi wanda suka yi bincike suka ce to ai dama wutan jahannama bakwai ne, aljanna takwas ce. Idan a nan ka saba ka ce ba bakwai ba ne, ka ce ba takwas ba ne, bakwai ne, to kana cikin wancan bakwai. Daga mutum ya saba ya zama kafiri, kaga dole wuta zai shiga. Ka'idan wuta bakwai, ka'idan aljanna takwas. To da aka zo wannan gefen aka tsaya, ko a gaskiya ko a ƙarya, Allah ya tace duk biyun ya haɗa ya ce hakan yake. Saba'atin wa saminuhum kalbuhum. Dama a daman sarkin guda uku ne, a hagun ɗin sarkin guda uku ne, nawa kenan? Shida. Sun je a hanya sun ɗauki mai kiwo guda ɗaya, bakwai. Shi ma kuma ya zo da karansa lamari, kuma nan kab ya ƙare, shi kenan su takwas ne. Ko da za ku rubuta sunayensu ku yi amfani da su, sunan bakwai ne, karen na takwas. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allimu auladakum Ashabul Kahfi, ku sanar da yaranku ba suna Ashabul Kahfi. Ka kira yaron ka yana yi yana yi ya haddace. In yaro ya haddace suna Ashabul Kahfi, duk bala'i na duniya Allah zai kare shi. In dai ya san sunan shi kenan. Annabi ya ce allimu auladakum asma'un, ku yi ƙoƙari ku sanar da yaran ku suna Ashabul Kahfi nan, a rubuta yi guda bakwai nan, ɗanka ya haddace su, kuma ya haddace sunan karanta. Ba zai yaro yana tahi ɗin nan ka nema masa wani kariya ba, wannan sunan da yake kirjinsa to yana nan da kariya har tahin kiyama. Kowa ya ji ko? To wannan za ku gani, ban sani ba shi sawun ya kawo wannan hadisin ko kuma a can gaba ya kawo ko nan gaba zai kawo, to Allahu alam. Amma dai haka aka nuna mana guda bakwai ne daidai, kuma karan zihi ne na takwas. Me kake cewa? Ban duba ba ma sabatun samin jumlatu.
ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
Kwalga ya musu rabbi alam, ubangiji shine masani bi iddatihim, da iddan mutanen Ashabul Kahfi, bakwan ne, na takwas ne karen nasu, to Allah ya sani. Abinda malamai suka nuna suka ja baya da wannan magana, dan a gurin sarkin ma akwai mutane guda biyu wanda su da imaninsu ai, amma ba a higa kogon da su ba, wanda suka rubuta allanan nan guda biyu suna nan, kogon ba a higa da su ba, to amma dai imanin suna tare da shi, kuma sun yadda da su, kuma kafin su higa kogon sun tadda wasu ne a kwance a ramin, Allah ya sani. Malamai suka ƙara bincike suka ce to wannan magana da ake nufin Allah ne ya san adadinsu, akwai wasu halittu ne mai rai a cikin kogon, su ma mutanen suka ƙaru, Allah ya bar wa kansa sani. Amma za mu yi ga shari'i, za ku ga sunayen. Sai mai shari'in ya ce maka da Tamlika da Mardunusa da Nainusa da Sarayulusa da Zununusa da Falaisa da Yunusa.
Wa huwa ra'i ne makiyayin. Wa yasmu kalbin, sunan karen nasa Kidimeri. Wakila Hamranu, wakila Rayyanu. Qala ba'aruhum, wasu malaman suka ce da mu, allimu auladakum asma'i ashabul Ahlul Kahfi, ku yi ƙoƙari ku sanar da 'ya'yanku ba sunayen Ashabul Kahfi. Fa innaha, ita wannan suna na Ashabul Kahfi, law katabta ala babi dari, da za ka rubuta a ƙofar gidanka, lam turak, har abada gobara ba zai ƙona gidan ba. Wa alal mata'i, da za ka rubuta sunan Ashabul Kahfi a cikin kayanka na haja, lam yusrak, barawo ba zai ɗauka ba. Wa alal markabi, da za ku rubuta yi a cikin jirgin ruwa, lam tugurak, jirgin ba zai dilmiya ba. Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas ya ce da mu, kawasu asma'i ahl, kaga keɓe keɓen sunan Ashabul Kahfi, tamfawu litis'ata ayya, sunan Ashabul Kahfi yana amfani ga abubuwa guda tara. Liddalabi, ga nema, duk abin da kake nema, to suna Ashabul Kahfi yana amfani. Wala harbu, ga gudu, in ka guje, in dai da sunan Ashabul Kahfi ne, yana amfani. Wala dabul hariki, da kashe lidabai hariki shine kashe gobara. In ana gobara, tukutabu, a rubuta suna Ashabul Kahfi ala kirkatan, ga kyalle na tsimma, ba a takarda ba, a tsimma. Watar ma fi wasu da nara, a yi ƙoƙari a jefa wannan sunan a tsakiyar wutan ta da da izinin Allah za ka ji hu kaman ruwa ka zuba zai mutu. To saboda haka sai ku wai ba sai ran gobe nan za ka rubuta ba, sai ka nemi tsimman ka rubuta sunan ka ajiye. Diran da ake gobara sai ka ce don Allah wannan tsimman ajiye, a jefa shi a wutan. Ana jefa yi kenan an huta da sa ruwa. Da izinin Allah za ga kuma wutan ta mutu. Wali bukala adabali, idan yaro yana jinjiri yana kuka, to a rubuta suna Ashabul Kahfi kamar laya a ɗaura masa, zai daina. Wala ma idan an yi zazzaɓi ya ki ɗaukewa, a rubuta suna Ashabul Kahfi a ba mutum ya sha, kwa masa laya da shi. Wali sadai, jiri in ya ki ɗaukewa, in jiri ne to tashaddu ala arudu la aymani, idan aka yi laya a ɗora masa anan, in dai jiri ne anan, to Allah ya da jirin zai ɗauke hannun dama. Wali ummu subyani, ga uwar yara shine kyanda, shi ma ɗora yaro a hannunsa na dama. Walin rukubi bil barri, in mutum zai hau mota ko jirgi ya abin nan ko abin da dai za a hau su doke su mai inda a sararin daji ne, to abin hawan da aka ɗora Ashabul Kahfi ba za a yi haɗari ba insha Allah. Walbari, idan a kogi ne a jirgin ruwa aka sa Ashabul Kahfi, hima jirgin ba zai lime ba. Wali hibdil mali, idan kana so Allah ya kiyaye ma dukiyarka, to rubuta Ashabul Kahfi a cikin dukiyar naka ka ajiye. In Allah ya da ko miliyan 1000 ne, barawo bai sai zai ɗauke ma wannan dukiyar ba. Wali nimayil aqali, idan kana so Allah ya ƙara maka hankali, to a rubuta mutum Ashabul Kahfi sunayen ya sha. Wa najatul asimina, kuma in dai ka yato zunubi ma wannan Allah zai tsere da kai, zaka ka rage saban Allah. To Abdullahi da Abbas ya ce sunayen kun ji ababen da suke amfana, banda ma abin da bai faɗa ba.
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Fala tumari, ku daina jayayya, fihim, daga cikin wayannan bayan Allah na Ashabul Kahfi, illa mira'an, sai dai ku yi jayayya zahiran mabayyani, bima anzala alayka, da abin da aka sauke a gare ka. Wala tastafti, ku daina neman fatawa, fihim, daga cikin su, ta dabul hutiya, neman fatawa, minhum, daga cikin su, min ahlil kitabi yahudu, kar ku je gun yahuda ku ce su ba ku labarin Ashabul Kahfi ahadin ko ɗaya. Wasa alahu ahlul Makka, sai mutanen Makka suka tambaye annabi an kabaru Ahlul Kahfi, yaya labarin ma abota wannan kogo? Fa qala, yace akbaruhum bihi gadan. Annabi yace gobe zan ba ku labari. Walam yakun insha Allah, hine bai ce insha Allah ba, Allah ya manta da ya fa nazala, sai ayan ta sauka.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Sai Allah ya ce wala taqulanna li shay'in, kada ka gaya wani abu, li ajali, ai saboda dalilin wani abu, inni fa'ilu zalika, ce ni zan aikata abu kaza, gadan gobe, ai fi ma yasa kabilu min zamani, cikin abin da ya gabata na zamani, gobe zan yi kaza, kar ka faɗa haka. Illa an yasha Allah, ka ce in Allah ya yarda, ai illa murtabisan, ka cuɗanya Bi mashiyati Allah ta'ala, da nufin Allah. Bi an taqulu, ka ce insha Allah. Duk wanda ya ce insha Allah, to haka ake so. Ko mutum ne kuna fira ka ce insha Allah. Amma dai ka ce in baka ce insha Allah ɗin nan ba, to Allah zai iya jarraban ka, kamar yadda ya zo a cikin Ruhul Bayani. A Ruhul Bayani ya zo akan wannan ayar, duk wanda ya duba wannan guri zai gani. Wani mutum ne zai je sai jaki. Jakin kuma inda ake sai da su juji ne, wani juji ne, akan jujin ake tara jakuna. Ga kuɗin sa aljihu, sai zai game da wani ya ce, wane na za ka? Ya ce zan je sai jaki. A ina? Ya ce a can jujin da ake tara. Ka ce insha Allah. Ya ce a ba da buƙatar insha Allah. Na san jaki suna juji, kuɗi na yana aljihu, to me yasa nake buƙatar wani insha Allah? La hajata li an yaqulu insha Allah. Ya ce ba sai na ce insha Allah. Ya ce dai buƙatar insha Allah ba shi da shi. Aka ce me dalili? Ya ce to jaki dai na san suna juji, kuɗi na kuma yana aljihu, to me zan ce insha Allah? Kuɗin ba wani matsala ai. Shi kenan ana cikin haka Allah ya ko barayi suka ƙwace kuɗin. Bai je can ba. Sai ya dawo. Ya ce wani ka sayi jakin? Ya ce insha Allah ban siya ba. Ya ce insha Allah ban siya ba. Wato insha Allah ɗin ya zama dole. Yana faɗin haka barayin suka yi dariya suka ce ga kuɗinka. Eh, da ya ce insha Allah ban siya, yake nan ba ka ɗau kuɗin haka ba. Ai barayin suna kusa suna jinsa. Wuya. Shi bai ce insha Allah, wai da ya dawo ya ce kai da aka ce baka sayi jaki ai sai ka ce ban siya ba. To insha Allah ɗin da ya horu ya ce insha Allah ban siya ba. Daga nan barayin suka yi murmuri aka bayi kuɗin sa, aka ce to yanzu ka yarda da insha Allah ai. Idan ya ce insha Allah ban siya ba, sai ta amfani wancan ma kamar cewa insha Allah zan siya. To kun ji, Allah ya gane da mu. Eh, kar mutum ba zai ce Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam wata rana ya ce a wannan daren na yau zan sadu da mata 100, kuma duk sai sun ɗau ciki, kuma duk sai sun aifa min da ‘ya'ya maza mayaƙa. Sai almajirin sai ya ce annabin Allah ka ce insha Allah. Wani ruwayan an ce bai ji ba, wani ruwayan an ce a'a dai tunanin sai ya rinjara, wani ruwayan dai an ce Allah neman ta da yi bai faɗa ba. To dai insha Allah ɗin dai bai zo, amma annabin Allah ba za mu ce bai faɗa ba. Ba za a ce ba da gangan ya faɗa ba, ko a ce mantar da yi aka yi kamar yadda aka mantar da sayyidina Rasulullahi ko dai mu ce bai ji ba.
sallallahu alaihi,
Yake nan a daren ya sadu da iyal mata 100, a 100n ba wadda ta ɗau ciki, ɗayan da ta ɗau ciki ma tsakin rabin mutum ta haifa, abin da ake nufin Allah bai yadda ba a 100n ma kenan. To saboda haka duk abin da za ka yi a rayuwanka, in dai abu za ka yi gobe ko an jima, kar ku manta da insha Allah. Kuma duk abin na alkhairi, ka ci abinci ne ko ruwa, ka ce alhamdulillah. Kuma duk abin da za ka yi ka ce bismillah. Idan kai magana mai kyau ko mara kyau ka ce astaghfirullah. Kuma idan ka ga abin mamaki ka ce la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Idan masifa ya tunkaro ka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kar mutum la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya rabu da harshen ka. Duk rigimar da mutane suke, ka dinga wannan azuci. Idan kai hiru ba ka hira, ka dinga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Idan mutane suna hiran duniya ka sun koyar da kanka kasa, ka dinga la ilaha illallah Muhammad. In ya zauna a zuciyarka, to ko bakin baya yi, ƙirjin zai dinga yi. Kuma ran da mutuwa ta zo ba sai ka tuna da ita ba, ita hailala ce za ta tuna da kai. To kar mutum ya rabu da la ilaha illallah Muhammadur, duk in kai shiru ya zama shine a bakin ka kai tai. Eh, amma duk wanda zai ya zo mutuwa zai tuna ya faɗa hailala, to ko za ka neme ta ma za ka rasa ta, ba za ta amfane ka a wannan lokacin ba, don lokacin da za ka neme ta ta gudu. To wannan kar ku saki. Wannan bayanai da na gaya muku kuma ya zo cikin wato Tambihul Gafilina.
Wa zakur rabbaka idza nasit.
Allah ya ce wa zakur, ambaci ubangijinka. Mashiyatu muta'allaqun biha idza ko da kamanta ay ta'allaqu biha, wanda ya ta'allaq wa yakunu zakaraha ba ko da bayan kamanta ka tuna da ita. Ka zikir ya ma da qauli, kamar yadda zaka faɗa tare da qaulin. Qala al-Hasan wa ghairihi ma dama fil majlis. In dai kai magana baka ce insha Allah ba, in ji Malam Hassan Basri ya ce in dai a majalisin kake ko mun tuna ka da aka samu ka ce insha Allah din, to yi kenan kamar dama da farko ka faɗa ne. Wa qul ase
Wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada.
Wa qul, ka ce ase ya yanzu ta an ya hadiya ni rabi, ubangiji na zai shirye da ni, liya qaraba min hadha, ga mafi kusanci da wannan, min kabar ne na Ahlul Kahfi, na labarin ma'abuta Ashabul Kahfi.
Fi dalalatin, cikin shiryarwa, ala nubuwati, ga annabci na, rashadan shine shirya, ai hidayatan. Wa qad fa'ala la haqiqa Allah ya aikata wannan ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wala bisu
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Wala bisu fi kabihim, haqiqa sun zauna a kogonsu salasa miyatin, shekara 100. A nan kuma dalilin da ya za aka ce ba a ce wala bisu fi kafi ba, fi kafihim, a kogonsu. Me yasa aka dangana musu aka ce i ko gida ne na nan duniya an kaɗan daɗe a ciki kana cewa ai gida na, to bare su dama kogon ma nan ne gun zaman su, kuma nan ne kabarin su, a nan ma Allah zai tada su. To yi ne Allah ya ce kogon ma ya zama nasu, kafihim kogon su. Bitanwini da faɗuwa, miyatin din da faɗuwa, sani da shekaru, adabi ne na bayani li salasa miyatin. Wa hadhihi sanawanu, wayannan shekaru na salasa miyata inda ahal kitabi agun yahudu ne, agun yahudu ne shekara 300, saboda su yahudawa shamsiya suna bin kalanda. Kaji kalanda da kake gani shamsiya rana ce, wata zidil kamariya, amma idan ɓangaren wata ne zai karu alaiha fiye da haka. Inda al'arabi agun larabawa tis'a sinina, ana ƙara shekaru 9. Wa qad zakartu fi qawli, kuma haƙiƙa an yi ambato cikin faɗansa. To mu yi bincike akan hakan mu gani me dalilin da in na rana ne shekarun 300, amma in na wata ne shekara 309 ɗin, me ake nufi da haka?